Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. In kuna tare da mu daga farkon tattaunawan da muke yi da shi bakon likitan da muke tare da shi, Dr. Yusuf Yakubu, inda ya koro mana bayani akan cutan brucellosis, masassaran Fulani. Ma'anan cutan, cuta ce wadda ke addaban dabbobi, kama daga shanu, tumaki, awaki, har da kare waɗansu lokuta. Sannan kuma yakan yaɗu tsakanin dabbobi, musamman tsakanin tumaki da awaki. Sannan cuta ce kuma da kan iya kawo ɓari, kuma akwai waɗansu alamu da za a iya gani ga su dabbobi, misali irin kumburi na gwiwowinsu da kuma girman, ma'ana gwaiwa kenan ga su dabbobi. Sannan kuma akan sami aukuwan wannan abun ga dabba idan ba a san da cewa dabbar da aka kawo cikin garke na da shi ba. Akan iya magance shi, amma dai abin da ya fi da ake yi yanzu shine ainihin rigakafi. Sannan can ba a rasa kuma ba, kamar yadda ya mana bayani, ana iya kawar da cutar ne idan aka tabbatar da dabba ko dabbobi na da shi, a yanka su ne kawai a binne, kada mutane su ci. To muna kan haka abokin tafiyan namu ya zama za mu ɗan shiga hutun rabin lokaci. To yanzu bayan dawowanmu za mu so shi likita ya ci gaba da yi mana bayani akan yadda shi ɗan adam kuma ke iya kamuwa da wannan cutan daga dabbobi, me ke haddasa ko kuma ta yaya cutan ke tashi daga dabba ya koma ga shi ɗan adam. To akan haka muka tsaya kamun hutun rabin lokaci, za mu so likita ya yi mana bayani ta yadda ɗan adam ke iya kamuwa da wannan cuta daga dabbobi.
Wato ita cutar brucellosis, kamar yadda kai ta maimaitawa, masassarar Fulani, masassarar Fulani. A al'adance an san Fulani da masassarar da ba ta taɓa warkewa. Sai ka ga Fulani yau lahiyar shi lau, gobe sai ka ji yana masassara bayan ɗan kwanaki.
Allah sarki ba Allah, kuma gashi ba wani auki yake da shi ba.
To ka gani ko?
Amma masassara ya addabe shi.
Yawwa, to wato abin da ke faruwa shi ne idan dabba ko a ce shanu na ɗauke da wannan cuta, sai kuma mutum ya sha madara, madarar wannan sanuwa ba tare da dafa madaran ba, ko ba tare da dafawa ba, don a ƙasanmu nan ba mu yin abin da ake kira pasteurization. A ƙasashen Turawa ba yadda za a yi a sha madara ko a saida madara ba tare da an dafa ta ba da wani irin na'ura, wani machine wanda zai dafa madarar na ɗan ƙaramin lokaci da kuma ƙayyadajjen zafi yadda yake iya kashe duk wata ƙwayar cuta da ke cikin madaran. Ana kiran wannan a turance pasteurization. To duk ƙasashen duniya da suka cigaba za ka ga suna dafa madaran nan ta wannan hanya ta pasteurization kafin a saida madarar ko a yi amfani da madarar wurin yin yoghurt ko da sauransu. To mu nan Africa, wasu ƙasashen Afirka kamar Cameroon, ba ka isa ka saida madara ba tare da ka dafa ba, duk da ba pasteurizing suke ba, suna ɗan dafa madara ta yadda dai za a kashe wasu ƙwayoyin cutan. To amma mu nan ka ga Fulani idan suka tatsi nono za su ajiye su kai kasuwa su saida, ko wasu ma Fulanin in za su sha, wasu daga can ma ƙarƙashin sa can nonon za su tai su tsotsa su sha.
Nonon.
So idan ya kasance sanuwa ko tumaki ko awaki na ɗauke da wannan cuta, sannan aka tatsi madaran aka sha, to mutum na iya kamuwa da wannan cuta. So shi ya sa Fulani sun fi zama mutanen da ke da kusanci da dabbobi da yawan shan madara, kuma ga shi madarar ba wai ba dafa ta suke ba, shi ya sa ya kasance suna ɗauke da wannan cuta ƙwarai fiye da sauran mutane na cikin gari. Amma kuma su kansu mutanen cikin gari, tunda madarar da suke sha Fulanin nan ke kawo musu, su ma a cikin gari ana samun mutane na kamuwa da wannan cuta. To amma idan muka duba tsarin lafiyar ƙasa kamar Najeriya, idan mutum ya tai asibiti Yana da masassara, yawanci za a fi tunanin yana da malaria ne ko typhoid. Ba a tunanin cewa yana yiwuwa yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta brucellosis. Shi yasa sai ka ga yau mutum ya je an ba shi maganin malaria ya sha bai ji sauƙi ba, ko in ya ɗan ji sauƙi bayan ‘yan kwanaki ya ƙara komawa asibiti a ba shi magani ya koma gida ya sha ya ɗan ji sauƙi, sai ka ga malaria bata sakai ba. To yana yiwuwa akwai yiwuwan cewa yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta brucellosis. So yana da kyau a ce idan mutum ya kasance ya taho asibiti da masassara, tun balle in mutum ya sha zuwa, ba wai zuwan shi ne na farko ba ko na biyu, yana zuwa irin regularly Akai akai yana complaining masassara, an yi treating malaria, an treating typhoid bata bari ba, to yana da kyau a yi sauri a ɗau mataki a diba a ga ƙilan yana ɗauke da wannan cuta.
Akai akai.
So yawanci mutane suna ɗaukan cutan ne ta shan madarar da ba a dafa ba. Sannan kuma ga masu kimiyya kamar mutanen da ke aiki a laboratories inda ake bincike, kamar yanzu idan aka ɗau jini ko madara a kai can lab za a diba a ga shin akwai wannan ƙwayar cuta a wannan madaran ko jini.
Na'am. Aka kai can.
To su ma a wurin aiki gwaje-gwajen suna iya yin kuskure ko allurar da suke amfani da ita wurin ‘yan gwaje-gwajen su ta ɗan huda hannunsu su ɗau cutar nan, sannan ko kuma irin jinin ya ɗan feso wurin ƙila wata kwalba da aka ɗau jinin ko madarar ta faɗi ta fashe, jinin ya fallatsa ga idanuwansu, suna iya ɗaukan cutar in akwai ta.
Gwaje-gwajen.
Sannan kuma idan makiyayi idan muka duba kuma baccin shan madara, shi makiyayi idan ya kasance dabba ta yi ɓari ko ta yi fitsari ya taɓa wani abu da fitsarin ke ta yi fitsari a bisa, ko ya yi amfani da hannunsa ya tai ya kwashe wannan abun da aka ɓaras ya tai ya yada ko wani abu ya binne, to in bai wanke hannunsa da kyau ba ya tai ya taɓa wani abu na ci ya ci tare da wannan da hannun shi ba tare da ya wanke ba, to yana iya kamuwa da cutar. In kuma ya kasance ma ƙila mutum yana da ciwo, ƙila bai daɗe da yankan akaifan shi ba ya ɗan yanke, sannan ya tai ya yi amfani da hannunsa ya ɗau wannan abun da aka ɓaras, dabbar da aka ɓaras, ko ya taɓa wani abu da dabba da take da wannan cuta ta yi ma abun fitsari, to ƙwayar cutar nan na iya shiga cikin jikin mutum. So makiyaya na iya ɗaukan cutan nan ta wannan hanya da kuma ta shan madara. Sannan waɗanda ke cikin gari su sun fi ɗaukan cutan ta shan madara da ba a dafa ba. Sannan masu aiki a wuraren bincike, laboratories, suna iya ɗaukan hanyan madaran ta cutar ta hanyar shan madarar da ba a dafa ba da kuma ta wurin aikinsu, idan suka ɗan yi kuskure wurin aiki suna iya ɗaukan wannan cuta.
To.
Eh.
To dole kenan mutum ya yi taka tsantsan, musamman mu likitocin dabbobi kenan, tunda akwai daga cikin professors ɗinmu a ɗaya daga cikin jami'o'in da ke ƙasar nan wanda aka gano da cewa cutar ce ta kai shi ga ya kamu da cutan har ya kai shi ma ga rashin samun ‘ya'ya da sauransu. To kuma ka yi bayanin da cewa masu bincike, ka ga har da likitocin dabbobi kenan wanda suke zuwa gonaki ko kuma inda akwai garke wurin magance waɗansu matsaloli haka, suna iya gamuwa da irin wannan hatsari na ɗaukan wannan cuta su ma kenan. To dai Allah dai ya ci gaba da kare mu kuma da tsare mu. To idan muka diba yadda cutan ke kama ɗan adam, ka yi bayani na shanu da ko kuma gurin bincike ko kuma shi likitan da ya je kula da dabbobin aka samu wata matsala. To ana iya samu ga cin naman dabban da ya kamu, abu ne mai yiwuwa?
Eh, abu ne mai yiwuwa, amma sai idan ya kasance ba a gasa ko dafa naman nan da kyau ba. In dai kaman nama ne wanda za a kai ma mata a gida su dafa a yi miya, to wannan dahuwar da ake ma naman tana kashe yawanci duk wata ƙwayar cuta da ke daga naman.
Amma kaman masu suya, kaman masu tsire, wa'anda gasa wanda suke gasa naman, wanda naman ba wai gasuwa yake ƙwarai ba kaman yadda na gida mata ke dafa nama a gida. To idan ya kasance ba su gasa ƙwarai ba, to yana akwai yiwuwan ƙwayar cutar ta
Ya zauna cikin.
Ta zauna cikin naman. Amma in sun gasa ƙwarai, yana da wuya ƙwayar cutar ta iya zama cikin wannan zafi da zafin gashin. So samun cutar ta cin nama yana yiwuwa, amma ba kaman yadda ake samu ta shan madara ba. Sannan kuma ta nama ma an fi samun cuta a ƙasashen da ba su cika dafa abincinsu ƙwarai ba su ci. Saboda Turawa akwai wa'anda ba su son ma su dafa su ga an dafa ko an gasa nama ƙwarai. Sun fi so su ga nama da ɗan jaja-jajan nan. Su a wurinsu wannan ya fi amfani a jiki. To irin wannan idan akwai wannan cuta a naman nan, mutum na iya kamuwa.
To dole kenan mu kula da irin tsire da ko kuma balango ko wani gasasshen nama dai da mutum yake ci.
Gaskiya.
Mutum ya tabbatar da dai inda zai sayi dai ya zama wuri ne da aka gasa shi ƙwarai.
Ƙwarai an gasa ƙwarai gaskiya.
Tunda dole mutum ya ƙoƙari ya kare kanshi daga irin waɗannan cututtuka.
Eh.
To la'akari da haka, daga dabba kenan zuwa ga mutum. To mutum na iya yaɗa shi ga ɗan uwanshi mutum? Mutum na iya kamawa daga wani mutum?
A'a, yana da wuya ƙwarai a ce mutum ya kamu da cuta daga mutum. Amma da yake cutar ko ga mutane ta fi addabar, kaman bayan masassara da take kawowa, akwai wasu alamomi da ake gani a mutum. Kaman wani lokaci za a ga mutum namiji, za a ga yana samun gwaiwa wani lokaci, bacin nan sannan wani lokaci za a ga bai haihuwa, bai iya haihuwa.
Kaman misali wannan malamin namu da na bayar a cikin wasu jami'o'i kenan.
Eh, professor. Exactly. Bai iya haihuwa. Sannan kuma to in dai har mutum na da irin masassaran nan, yana jin masassaran nan da ya sha zuwa asibiti ana ba shi maganin malaria ko maganin typhoid, amma still yana abin ga masassaran tana dawowa. To in har ya ga kuma sannan yana samun yana da irin matsalolin nan kaman gwaiwa ko rashin haihuwan nan, to yana da kyau a yi bincike. Sannan kuma bayan wa'annan, idan cutar ta daɗe a jikin mutum ko da bata nuna ba, tana kawo har abin da ake kira arthritis, kumburin gwiwa, mutum ya riƙa jin ciwon gwiwa. Sannan kuma har tana iya kama abin ga zuciyan mutum ma, tana kawo wani kumburin zuciya da ake kira endocarditis a turance. So tana iya yaɗuwa ga jikin ɗan adam kusan ko'ina. To amma abin da aka fi so shine wannan dai masassara da ake samu wadda ba ta warkewa, to idan dai mutum na da wannan masassara yana da kyau, saboda wasu daga cikin wa'annan alamomin idan mutum ya fara samun su, to yana da yiwuwa kuma ko da an ba shi magani ya kasance ya warke ba tare da matsala ba. Akwai wasu matsaloli da mutum ko da ya warke dole zai ci gaba da zama da matsalolin nan.
Yana iya samun su. Irin na zuciya ko ido ko na wani sashen da ke na ƙashi na gwiwa.
Irin na zuciya ko na yauwa ko na ƙashi na gwiwa ɗin, su ake kira complications. Eh, so ko da mutum ya warke an ba shi magani, zai iya samun wannan complications ɗin na ciwon gwiwa, ciwon zuciya, har hanta ma. So yana da kyau tun farko lokacin da mutum ke jin masassaran nan ya tai a gwada shi a ga shin yana da wannan cuta ko ba da ita.
Bincika. La'akari da yadda likita ya koro mana bayani, za mu fahimci cewa cuta ce mai hatsarin gaske ta yadda idan mutum bai yi taka tsantsan ba yana iya haifar masa da matsaloli da dama a rayuwan shi. Tunda misali irin wannan malami namu da nake ta ba da misali da ya kamu da irin wannan cuta, ga magani an nema, ga har yanzu dai an kai shekaru amma rashin haihuwa. To amma kasancewa karatun ne ya karantar da mu haka na likitocin dabbobi, aka fahimci da cewa lokacin da suke zuwa riga na Fulani na magance musu matsaloli da sauransu shekaru da dama da suka wuce, ta nan ne ya ɗau wannan matsala ta rashin haihuwa.
To ko da ko an magance matsala, kamar yadda likita ya mana bayani, Dr. Yusuf, za mu fahimci cewa akwai waɗansu matsaloli kuma da ke iya zuwa na matsala na ko zuciya ko hanta ko na gani ko dai kuma wani gaɓa dai na jiki, ta yadda za a iya samu ko sanyin ƙashi ko arthritis dai, ta yadda ga gwiwa ko kuma wasu sassan jiki na da matsaloli. So haka nan abu ne wanda ya kamata mu kula, irin madara, musamman madara da muke mu'amala da shi wanda muke sha, ya zamana da cewa madara ce wanda aka dafa, ko kuma duk abin da zai fito dai daga shanu, man shanu ne ko wani abu dai, ya zama dai abu ne, musamman man shanu tunda shi akan toya shi ma kamin a yi amfani da shi. Fa ni'ima, kusan wannan ba a iya samun matsala daga nan haka nan. To likita, idan muka ƙara dibawa ta yadda wannan cuta ke samun mutane da kuma tunda dai mutum bai iya yaɗa shi ga wani mutum, an yi batun ɓari ga dabbobi, ana iya samun ɓarin ma ga mutane? Sannan idan har aka samu ɓari, wataƙila yaron ya rayu, duk da dai bai kai wannan lokaci ba, akwai shi wannan da aka haifa yana iya cigaba da wannan cutan tattare da shi, ko cutan na iya haddasa wani abu ga shi jaririn da aka haifa in ma har ya ko jaririn ya rayu?
Eh to, wannan ɓari an fi ganin ɓarin a dabbobi ne.
Na'am.
Eh, su mutane an fi ganin wannan masassara da sauran alamomi. Amma ko da a ce mace ta kamu da cutan har ya kasance ta yi ɓari, to kaman na dabbobi za ka ga ɓarin da wuya dabba ta rayu. Eh, za ka ga ana yawanci ana kiran shi aborted fetus.
Mm.
So za ka ga yana da wuyan gaske ka ga dabbar da aka ɓaras ta rayu. To amma mutum ko da ba ma cutan brucellosis ba ko masassaran hilani, idan mace na da ciki akwai abubuwa da dama ko rashin lafiya da dama wanda kan iya haddasa ta zub da ciki. Amma ga mutum dai an fi ganin wannan masassara da sanyin ƙashi na jiki da kuma rashin haihuwa ga ɗa namiji, sannan kuma da wani lokaci gwaiwan da muka yi bayani ko a mutum ko a dabba.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma su ma kansu dabbobin suna iya, za ka iya ganin garken ma baya ƙaruwa. Za ka ga eh, saboda me?
Mm.
Sabida wannan ɓarin da ake yi da kuma sannan wasu daga cikin ragunan ko shanun kaman sa ya kasance ko da ya sadu da ita sanuwa mace, sai ka ga ba a samun abin ga cikin ya shiga.
Mace. Eh. Mm. Haihuwa. Cikin ya shiga, na'am.
Eh, so kuma ko da an samu cikin wasu, in aka samu cikin sai ka ga bai kaiwa munzulin haihuwa sai a ɓaras. So sai ka ga garken dai gaya nan shekaru na ta tafiya amma baya ƙaruwa. Eh.
To idan mutum ya kamu aka gano da wuri, akwai magani da za a iya magance ƙwayan cutan ga shi ɗan adam, ko shi ma rigakafin ne?
Eh, na ɗan adam.
Tunda ɗan adam dai ba za a ce a kashe a binne ba domin a kawar da yaɗuwan cutar.
Na ɗan adam ana ba da magani gaskiya. Sannan kuma maganin da ake badawa ana kiransu high antibiotics, wa'anda suna da ƙarfi ƙwarai, ba magunguna ba ne wa'anda ake badawa wurin kau da cututtukan da muka saba gani yau da kullum wanda bacteria ke kawowa. So akwai magani wanda idan har aka gano cewa mutum na ɗauke da wannan cuta, za a iya ba shi wannan magani na ɗan tsawon lokaci.
Mm.
Kuma in wurin ba da maganin ba abu ba ne wanda za ka sha sau ɗaya sau biyu ka bari, a'a, muddin mutum na ɗauke da wannan cuta har ya kasance ba a gano da wuri ba cutar ta yaɗu a jikin mutum, to za a ba shi magani wanda ake ba da ɗan tazara in aka ba da kaman na sati 2, Sai a ɗan ba da tazarar sati 2 ko wata ɗaya, sai a ƙara ba shi wani maganin. Eh, to wani lokaci har sai ya kai ga an ɗauki jini a gwada a ga shin cutan na nan ko maganin da aka ba da ya kawar da cutan. Eh, amma kuma wani lokaci idan mutum har ya kai ga ya sha maganin daki-daki yadda aka tsara, cutar na iya, mutum na iya warkewa daga wannan cuta.
To kusan dai za mu ce daga cikin bayanan da ka yi, tunda ya kamata ne mu san yadda za mu iya kare yaɗuwar cutan. Amma daga cikin bayanan da ka yi akwai yadda mutum zai fahimci yadda zai iya kare yaɗuwar wannan cuta. Amma za mu so ko da a taƙaice a lissafo mana taƙaice ta yadda mutum zai iya kare yaɗuwar cutan tsakaninsa da kuma yadda zai iya ɗauka cikin dabbobi, yaɗuwarsa, sannan kuma tsakanin dabbobin da makiyaya ko kuma masu kula da dabbobin.
To kaman su masu kiwo, yana da kyau idan za su sayi dabbobi ko kuma idan za su haɗa dabbarsu da wasu dabbobi a haɗa garke a fita, su san lafiyan dabbobin da su nasu dabbobin ke cuɗanya. Sannan in mutum ya je sayan dabba, yana da kyau ya samu masani wanda ya san dabba, ya diba mai, ya taimaka mai wurin diba lafiyar dabba, ya ba shi shawara akan dabbar da ya kamata ya siya. In kuma yana da hali, in ya sayi dabba kada ya haɗa ta da sauran dabbobi a gida, ya sayi wannan abun awon a gwada a gani in dabban na ɗauke da cutar ko ba ta da. Dan ka ga idan mutum ya sayi dabba, in ya kasance ma mutum ne mai kiwo a gida, ka kawo dabba kana kiwo gida, ya kasance ita uwar gida ita ke ba su abinci da sauransu. To in ba ku gwada ba kuma suna da wannan cuta, ka ga ka kawo ma uwar gida matsala. Ka gani? Kai ƙila ba ka taɓa dabba amma ita tana taɓa su. So in aka zo ana samun matsala na rashin haihuwa ko na ɓari, ka ga wani bai ma tunanin shin wai ashe dabba ce da muka sayo muka kawo gida. To ka ga yana da kyau a ce mutum ya nemi shawara kuma an yi duk gwaje-gwajen da ya kamata kafin a haɗa dabba da sauran garke. Amma idan muka duba yadda yanayin kiwon namu yake a nan, mutane ba su cika damuwa da gwaje-gwajen cututtuka irin wa'annan ba. Muddin idan muka yi la'akari da kaman economy na mutane, za ka ga to Tattalin arziki, yauwa, nawa na sayi dabba, nawa na fidda na siya abun gwaji, amma abincin da zan ba dabba da sauransu.
Tattalin arziki.
So yawanci kawai mutane na sayan dabba ne kawai sai su kawo gida ko su kawo garke. Ga mutane kuma shi ma yana da matsanancin wuya, saboda yau ba ka ce wa mutum ya bar shan hura da ya bar shan nono.
Nono.
So ka ga fura da nonon nan da ake sha al'ada ne. Ka ga tun kakannin kakanni ka ga So ana shan fura da nono, yau kasam kawai ba za ka fito ka ce wa mutane a'a, kafin a dama fura sai an dafa nonon nan.
Ake sha.
A ce ga wani sabon ɗan boko nan. Ka gani?
Haka.
So yana da matsanancin wuya, amma in ka duba ƙasashen da suka ci gaba wa'anda suka, ka ga America duk da ba su shan madara ba tare da an yi pasteurizing ba, an kashe ƙwayar cutar ta hanyar dafawa. Har yau suna samu aƙalla a shekara ana samun mutane kusan 500,000 da ke kamuwa da cutar nan kusan duk shekara. To su kenan fa da sun ɗau matakai, suna kashe dabba idan aka ga tana ɗauke da cutar, suna musu rigakafi, kuma suna dafa madarar da ake saidawa a gari. Su kenan suke samun wannan matsalar ta mutum 500,000 a shekara da ke kamuwa da wannan cuta. To dan su ma suna bincike.
Kuma dan su ma suna binciken kenan suna ganowa.
To ina ga mu nan da ba mu yin wannan rigakafin, ba mu dafa madaran, kuma ba mu gwada dabbobi mu binne in suna kamu da cutar. Ka ga namu ai ba ma a ma magana. To mu matsalar shi ne ba a binciken wannan cuta a asibitocinmu. Yau in ka je asibiti kana da masassara, ba wanda zai ce maka ka je lab a maka test ɗin brucellosis.
A ce kawai ka yi Widal test ko MP malaria parasite ko ta shi kenan.
Na malaria shikenan ko typhoid.
Baccin yana da kyau, yana da kyau. To wani lokaci ƙilan za a iya abin yana da alaƙa da kaman su kaman likitocin mutane, yana da kyau su riƙa aiki da likitocin dabbobi.
Ya zama akwai kyakkyawan mu'amala kenan.
A mu'amala ƙwarai, saboda yanzu ƙasashen da suka ci gaba, in fact a duniya yanzu akwai abin da ake kira One Health. Wannan One Health ɗin shine likita mu kula da lafiyanmu.
Mu taru mu taru duk mu kula da lafiya da na dabbobin da na mutane.
Idan aka magance cuta ga dabba, ba za ta kai ga mutum ba. Idan aka magance cuta ga muhalli, ba za ta kai ga mutum ba. So One Health ɗin, duk wani wanda ke iya kawo nashi gudunmuwa da za a cimma lafiya, za a tattaro duk a yi wani team a haɗu domin dai a samu cigaban lafiya. So yana da kyau a ce mu ma mun kwaikwayi wa'annan ƙasashen, mu yi One Health, mu yi adopting wannan One Health concept ɗin, likitocin dabbobi da likitocin mutane da sauran masana na kimiyya, a zo a haɗu a san yadda za a cimma lafiyar al'umma.
Magance.
Eh.
To, likita, muna matuƙan godiya kuma da bayanan da kai mana, da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun ƙaru da wannan bayani da Dr. Yusuf, baƙonmu na shirin yau, ya mana dangane da masassaran Fulani, brucellosis kenan a turance. Saboda nan kamata yi masu kallon mu da sauraron mu da ni kaina mai gabatarwa har da shi likitan, tunda duk dai muna mu'amala da dabbobi, ya kamata mu himmatu da kuma mu yi ƙoƙari kare kanmu daga irin waɗannan cututtuka da ɗan adam ke iya ɗauka daga dabbobi. Yau dai bayanin da aka yi kenan irin wanda mutum zai iya ɗauka, masassaran Fulani. Da dama za a ga Fulani kullum cikin rashin lafiya, ga ko tari ko masassara ko wani abu can daban. To duk yana da alaƙa ne da irin dabbobin da yake da su cikin garken shi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kariya kuma ya kare mu da dabbobinmu, domin akwai abin amfani da Allah ya tattara mana daga gare su. Nonon nan da muke sha abin amfani ne, har da naman ma da muke ci. To masu kallon mu da sauraron mu, abokin tafiyan namu mai halinsa, a nan za mu dakata a wannan shiri namu na yau inda muka yi bayani akan masassaran Fulani. Ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na gaba inda za mu ƙara tattauna wata cuta kuma da ke da alaƙa da dabba wanda ɗan adam ke iya samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.